Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ai shi babba ne, ba zai ce ga layin da ya ɗauka ba, amma mu mun san Abba Gida Gida shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Dole a zo a ciyan Kwankwaso.
Yau gashi mai girma gwamna ya amsa koken al'umma, musamman al'ummar da suke alaka da wannan titi, titin Yahaya Gusau.
Duk wanda zai higo jam'iyyar mu, to mu ne mihi maraba marhaban lalai, amma akwai sharaɗi: duk wanda ya higo, to 2023 ba zai dakara ba.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasa. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Matuƙar fa za a yi hakan ne bisa mutuntaka ba tare da ƙetare iyaka ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen ganin tallafawa hukumar zaɓe ta ƙasa don ta samu damar gudanar da ayyukanta a zaɓen shekara ta 2023. Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa za ta ba wa hukumar dukkanin wani kayan aiki da take buƙata a zaɓukan da za a yi, saboda ma kada wani ya yi tunanin gwamnatinsa na so ta ci gaba da mulki. Ina mai baku tabbacin cewa wannan gwamnati za ta taimaka da dukkanin abin da ake buƙata, saboda kada mu ba da wata ƙofa da za a yi zargin cewa ba ma so mu tafi daga kan mulkin da muke kai. Kalaman shugaban ƙasar na zuwa ne a yayin da shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya kai masa ziyara a fadar shugaban ƙasa a Talatan nan. Farfesa Mahmud Yakubu ya kai ziyarar ne don sanar da shugaba Buhari halin da hukumar ke ciki, inda ya taɓo batun hare-hare da ake kai wa ofisoshinsa a yankin kudancin ƙasar nan. A 'yan kwanakin nan ne 'yan bindiga suka yi ta kai hare-hare ofisoshin hukumar ta INEC da na 'yan sanda da ke sassan kudu maso gabashin Najeriya. A makon da ya gabata ne hukumar ta ce an kai hare-hare ofisoshinta 41 a jihohi 14, wanda mafi akasarinsu ofisoshin suna yankin kudu maso gabashin wannan ƙasa. To sai dai tuni gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan wato CNG ta yi martani ga kalaman na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da ayyukan ta'addanci da 'yan tada ƙayar baya na IPOB da ke yi a yankin kudu. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin an cire su daga ƙasar nan, kamar dai yadda hakan ke fita ta bakin Comrade Balaraba Rufa'i da ke zaman babban jami'in ƙungiyar na ƙasa a yayin da ya ƙarin haske game da wannan sanarwa.
Ita wannan ƙungiya ta su 'yan Biyafara, tuntuni ma wato gwamnatin tarayya ta riga ta yi Allah wadai da wannan ƙungiya, ta sa ta wato ƙungiyoyi wanda suke cewar bai kamata ma a ce suna ci gaba da ayyukansu ba. So zancen a ce an ba su lokaci ne, wani kuma lokaci za a ba su? Banda haka kuma da kansa ya faɗa cewar waɗanda suke yin wannan ta'addanci ba a haife su ba lokacin da aka yi yaƙin civil war a wannan ƙasa. To an ce ba sa nan, kaga iyayensu ne suka gaya musu kenan. Shi kenan sai a tafi a mu da waɗannan mu ci gaba da yaƙi a junanmu kenan. Ya zama na dole a duba wannan magana ta ba wa mutanen Biyafara 'yancin kansu, a ba su 'yancin kansu. Wannan abin ba sabon abu ba ne, gashi nan da wayan mu mun gani an yi a Sudan, an raba Sudan, Northern Sudan da Southern Sudan. To ita kanta ƙasar da ta zo ta mana mulkin mallaka, ita ma ta fita daga cikin sauran ƙasashen Turai, ta ce ba ta son ya zama da cewar tana cikin su. Ba fa sabon abu ba ne wannan abu, za a iya yi wannan abu. Kuma duk wanda zai ce mana mutanen nan ba bakin su ɗaya ba, ba za mu yarda da shi ba. Yau kwana biyu kenan da shi wannan shugaban nasu Kanu, kowa ya san ba a ƙasar nan yake ba, ya ce kada kowa ya fito daga kudu maso gabas, kaga babu wanda ya fito. Wannan yana nuna cewa mutanen nan suna tare da shi, suna ba shi goyon baya, kuma suna so a ba su ƙasar su.
Comrade Balaraba Rufa'i kenan da ke yin tsokaci akan yadda al'amuran ƙasa ke tafiya, wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da babban hafsin sojin Najeriya Manjo Janar Faruku Yahaya ya ce sojojin ƙasar nan kaɗai ba za su iya shawo kan ƙalubalen tsaron da ke addabar ƙasar nan ba. Manjo Janar Faruku Yahaya ya bayyana hakan ne lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga Shugaban hafsin sojojin sama Air Vice Marshal Oladayo a hedkwatar hukumar da ke Abuja, inda ya ce sojojin sama na da matuƙar mahimmanci a fagen yaƙi da masu tada ƙayar baya da 'yan fashi da makami da dai sauran nau'ikan laifuka da ake aikatawa a wannan ƙasa. Da haka ne kuma za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, mu fara leƙawa fadar gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya buƙaci kwamitin da ke aiki akan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa da su yi la'akari da abubuwan da suka ji yayin tattara ra'ayoyin jama'a kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hakan ne yayin buɗe taron jin ra'ayoyin jama'a kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999, inda gwamnan ya ce yana da kyau a yi duba kan batun tattalin arziki da addini da al'adun 'yan ƙasar nan a yayin garan bawul ɗin da za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa.
An tsara da cewa dole sai an saurari rukunin al'umma daban-daban. Wannan shi ya jawo wannan yanayi. Babu shakka wannan shi ya samu mun yi nasara da muka haɗa al'umma daban-daban a wannan wuri domin ba da shawarwari na gari saboda a samu tsarin mulkin ƙasa wanda zai zama karɓaɓɓe ga wasu al'ummar Najeriya. Babu shakka a Najeriya tun da aka yi wannan constitution na 1999, kuma daga baya aka yi masa 'yan gyare-gyare, har yanzu yana buƙatar gyare-gyare. Amma kuma sai a hattara wajen gyaran wannan kundi na tsarin mulkin ƙasar nan, domin akwai waɗanda suke so su yi amfani da wannan dama domin su kawo rarrabuwar kawunan al'ummar Najeriya, har ma su ce za su buƙaci a ba su ƙasarsu ta musamman. To babu shakka 'yan Najeriya da kuma mu wannan shiya tamu ba za mu yadda da a raba Najeriya ba. Domin wannan Najeriya idan mun zauna a dunkule to nan ne muke da ƙarfi a idon duniya. Idan mun rarrabu a nan ne kuma muke nuna rashin ƙarfinmu a Najeriya. Amma wannan bai hana cewa mu duba mu ga abubuwan da suka shafi tattalin arzikin ƙasanmu, suka shafi al'adunmu, suka shafi addininmu, suka shafi irin yadda muke gudanar da mulki, musamman mulkinmu na sarakuna. Mu tabbace cewa wannan tsarin mulki lallai ya ba waɗannan abubuwa da na lissafa, ya ba su makwanci mai kyau domin shi ne hanyar rayuwarmu. Saboda haka a Najeriya babban matsalar da muke da shi ne mun yadda cewa bambance-bambance tsakaninmu ya zama mishkila, kuma mun kasa wato mai da mishkila ta zama wata dama ta musamman. Domin koyaushe ka samu matsala, duk matsalolin da suke gabanka da dabara da hikima kana iya mai da su su zama jari ba su zama jidali ba.
Excellency Governor Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan yayin jin ra'ayoyin jama'a kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Shi ma dai a nasa jawabin shugaban kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce cikin batun da za a tattauna sun haɗa da yadda za a baiwa gwamnatocin jihohi dama akan kafa hukumomin 'yan sanda na jihohi da kuma duba kan harkokin zaɓe da yadda ake gudanar da shi.
Babban aiki a wurin ɗan majalisa shine taka rawar da 'yan Najeriya ko mutanen da suka zaɓe shi ita ce sha'awarsu. Kuma dukkan abin da ɗan majalisa zai yi akan duk wani al'amari da ya shafi maganar gyaran tsarin mulki ya zama na cewar tunani ne da bukatun al'ummar Najeriya ake ƙoƙarin a tabbatar a aikin da za yi. A yau mai girma gwamna mun zaɓi jihar Kano ne da dalilai da dama don a ba mu damar gudanar da wannan taro kuma mu ba wa jama'a musamman 'yan Najeriya da suke wannan yanki da suka fito jihohin Kano, Kaduna, Jigawa da Katsina State don su ba da gudunmawarsu wajen yadda za a yi wa tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima. Da girma gwamna da sauran jama'a da suke wannan guri, wannan dama ce da a iya cewa tsarin mulkin Najeriya 'yan majalisa kawai ya ba wa dama don yin wannan aiki. Amma tsarin da muke da shi na gudanar da majalisar tarayyar Najeriya a yau mun gamsu cewar aiki ne wanda ya kamata muna buƙatar shawarwari da gudunmuwar sauran al'umma. Dalili kuwa ba wai mun fi kowa ilimi ne ko ƙwazo ko sanin yadda Najeriya take yasa aka kai mu wakilcin jama'a a majalisar tarayyar Najeriya. A zauren nan na yi imani za a samu wanda zai iya ba mu gudunmawa ko ya ba da shawara yadda za a samu mafita akan sarke-sarke da ake da shi a tsarin mulkin Najeriya da gudanar da mulkin ƙasar nan fiye da mu da muke majalisar tarayyar Najeriya. Domin haka Allah yake hikimarsa zai iya ba wani ƙwaƙwalwa da tunani da basirar da bai ba shugaba ba ma.
To fatan mu shine 'yan Najeriya, musamman wanda suka fito wannan yanki, mai girma gwamna, a yau su yi amfani da wannan dama cikin kwanciyar hankali, babu tsangwama, su faɗi dukkan abin da suke ganin shine tunaninsu da zai taimaka wajen yi wa tsarin mulkin Najeriya gyara da kwaskwarima wadda za su ba mu damar zaman lafiya a matsayin mu na ƙasa ɗaya kuma al'umma ɗaya. Wasu daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan zauren yau, mai girma gwamna, su ne aka tattauna a sassa daban-daban na irin wannan zaman da aka fara jiya a faɗin tarayyar Najeriya. Kuma za mu ba da dama a yi maganganu akan abubuwa muhimmai da suka shafi harkar zaɓe da gudanar da shi da dokar zaɓe ta ƙasa. Za a ba da dama a tattauna akan matsayin sarakunan gargajiya da buƙatar ko a ba su dama ko a ba su yanayi da zai ba su cikakkiyar kariya a tsarin mulkin Najeriya a matsayin su na iyayen ƙasa, kuma ganin irin gudunmuwar da suke baiwa gwamnati a duk lokacin da gwamnati take buƙatar irin wannan gudunmuwa don ƙasa ta zauna lafiya.
Ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa a zauren majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Alhassan Ado Doguwa. Da yake mun dawo Kano baki ɗaya, bari mu fara yada zango a jam'iyyar APC. Batun yaba wa jagorori akan ayyukan da suke yi wa al'ummar su da zarar an zaɓe su ba wani sabon abu ba ne ba. Wasu lokutan ma akan samu magoya bayan waɗannan shugabanni su koka kan batun yadda ba a yaba wa jagorori, musamman suka samar da wani aikin da ya fitar da al'umma daga ƙangin da suke ciki. Irin wannan dai a iya cewa ita ce ta garzayo da ɗan Ladi Mai Fata Sharaɗa da ke zaman mai bada shawara ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan abin da ya shafi muhalli, yana yabo da jinjina ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan batun samar da hanya da yayi a yankin ƙaramar hukumar Birni, har ma ya kira ga 'yan jam'iyyar hamayya da su fito su yaba wa gwamnan kan wannan namijin aiki da yi.
Wato dole mu gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje. Ba don komai ba, mai girma gwamna ya ciri tuta, kuma har kullum muna gaya wa 'yan adawa mu tamu ba irin tasu bace, domin gwamnan mu gwamna ne mai jin shawara, gwamna ne mai wato tausaya wa talaka, kuma gwamna ne wanda ike saurarar koke-koken al'umma. Kamar yadda su 'yan adawar suka fito suka dinga caccakar gwamnati da mai girma gwamna akan titin nan na Haya Gusau, yau gashi mai girma gwamna ya amsa koken al'umma, musamman al'ummar da suke alaka da wannan titi, titin Yahaya Gusau. Yau mai girma gwamna ya kammala titin nan, an gyara shi, an daidaita titin nan. Yau za ka zo ka huce da motarka ba tare ma da kasancewar ka huce ta Haya Gusau ba. Kuma wannan aiki da mai girma gwamna yi, an yi aiki mai inganci, kuma wannan aiki an yi shi ne domin wato morewa al'umma, musamman talaka. Kuma da wannan gaba nake ƙara kira su kansu 'yan adawar da suka zo suka dinga caccaka gwamnati akan wannan titi na Yahaya Gusau, to har indan al'umma kuke kuma inda gaske kuke, ya kamata ku fito ku yaba wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin da ta Abdullahi Umar Ganduje.
Magana ake sai da gwamnatin ku ta gama galabaitar da mutane, an sha wahala, sannan da ƙarshe aka zo aka.
Kar ka manta a yanayi wanda aka samu karyewar tattalin arziki na duniya, ba maganar Najeriya ko jihar Kano ba, a irin kamfa na kuɗi da gwamnati take da shi, da irin wannan mai girma gwamna ya tsitsita ya zo i wannan aikin titi na Yahaya Gusau don biyan buƙatar talaka. Kar ka manta wasu jihohin ko iya biyan albashi ba sa yi, ballantana ma su zo su yi aiki na morewa rayuwar talaka. Babu abin da za mu ce da mai girma gwamna Ganduje sai dai mu kare masa fatan alheri, musamman mu al'umma garin Sharaɗa. Kuma na san mai girma gwamna da yardar Allah, kamar yadda al'umma Sharaɗa suke kiraye-kiraye na ƙarashen titinmu na hauren 'yan wanki zuwa masallacin Juma'a na Sharaɗa, mun san da yardar Allah mai girma gwamna zai zo ya ƙarasa wannan aiki kamar yadda aka yi kiraye-kiraye ya aiwatar da titin Yahaya Gusau.
Shi wannan me yasa ba a haɗa su an yi su gaba ɗaya ba?
To ai kar ka manta shi aiki yana tafiya ne step by step ta bature. Kuma dole mu gode wa shi kansa kwamishinan ayyuka, wato Idris Garba Unguwar Rimi, musamman kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Kwamar Muhammad Garba, yanda i dinga safa da marwa dan ganin aikin nan ya tabbata. Dole mu gode kwamishinan yaɗa labarai a yanda yake ƙoƙari wato na ciyar da wannan gwamnati ta da ta Abdullahi Umar Ganduje gaba.
Honorable Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa kenan, mai baiwa gwamna shawara kan al'amuran da suka shafi muhalli daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Nan gaba kaɗan za mu leƙa cikin jam'iyyar PDP domin jin su ma irin abin da suke tafa da shi, musamman ma da kalaman Inuwa Sori Ga ya shigo yana kira ga shugabanni kansa sassautawa al'ummar ƙasa. Sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Alaran Matukur Ladan da ke kokawa game da wasu jagorori a yankin ƙaramar hukumar su ta Dala.
Mu dai wannan har yanzu wallahi ba mu san daɗin wakilci ba a Dala.
Duk roman demokradiyyar da ake cewa ana Wa su aran ma basu gani ba kenan.
Duk abin da ake faɗi wallahi tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha zuwa gwamnatin local, wannan ɗauki ɗoran nan ciyamomi, musamman ɗan Isale ɗin nan da duk wannan su ya kuɗi man nan da su Lawan Usaini, wallahi tallahi ba mu ga abin da suka tsina na mana ba a kawai ko Dala.
Batun da ake yi shine fa an ce wakilan Dala ma suna daga cikin wakilan da aka fiye bansu a nan jihar Kano.
Mu a Dala nan muke komi sama da shekaru da dama, amma tun da muke mu taba an kwana ba wakilan Dala, musamman tun daga na gama da mai girma gona a taƙaice.
A wane yanki kenan?
Dala Gobirawa ɗan dishan nan kaga titin nan har yanzu yana nan ta bayan gidan muke bi, har yanzu wallahi ba abin aka yi masa.
An ce kwana-kwanan nan ma fa an juye da shi shugaban karamar hukumar Dalan ma yake ta ƙoƙari wajen ganin wancan aiki an ci gaba da yinsa.
Wannan shi na gama wannan ba a ta tashi ɗauki ɗora ne, mu ne 'yan Dala, mu muka san daɗin Dala.
Dora ba ku kuka zaɓe shi ba?
A'a, ai babu dukkan magana shamomi a yanzu na wanda mai girma gona ya yi a yanzu ɗauki ɗora ne, ba cas ba as, mu dai ba mu san daɗin dama an isala ba.
an Kuma aka bayar da ruwan ƙuri'u a wannan yankuna da lokacin zaɓen ƙananan hukumomi.
Eh, duk haka muke, ai mu yanzu ƙuru'a in babu ta sama da Dala, amma ba mu taɓa samun kamar 'yan Dala wallahi tallahi.
Batun da ake yi shine a ran ma ko 'yan jam'iyyar APC ne na asali, kuma kar ku zo tun yanzu a ce kun fara kosawa ga shugabannin naku mana.
To mu alhamdulillah mu APC yanzu abin da wanda ya rage mana wallahi Barau Jibrin shi ya rage mana, saboda shi ne ke ya baro Santoriya ta arewa ya shigo Santoriya ta mu ta tsakiya, gashi na ta taimakon al'umma, yana taimakon mutane, makaranta alqur'ani duk yana taimakon mu, kuma ya mana albishir yanzu zai kai korafin mu a majalisar tarayya ya ce lalle Allah mu sai an yi da su.
Kana so ka ce kenan duk Kano ta tsakiya ba wani jagora a cikin kunshin gwamnati da yake taimakawa aramomi?
Duk Kano ta tsakiya ba mu da wani wakili gaba ɗayan su, in dai ba shi wannan Kwamar Alasan Uba Idris kuje gane gaba.
Ana dai amfana kenan aramu.
A to alhamdulillah ofaffin ne muke amfana, amma duk wannan ƙunshi na APC mu dai muna nan ta Allah ka kawo mana mutane na kirki.
Alaramma Tukur Ladan kenan daga yankin karamar hukumar Dala. Yanzu kuma sai kalaman Inuwa Sori Gai na jam'iyyar PDP da ya shigo yana kira ga shugaban ƙasa kan ya sassauta wa al'ummar ƙasa bisa yadda ake tafiya na matsin tattalin arziki, inda ya ce ya kamata shugaban ƙasa ya duba na tsanaki kan halin da al'ummar ƙasa ke ciki.
Gwamnatin mai girma shugaban ƙasa, talakawa an yi shekara 6 talaka ba za su gode wannan gwamnati ba saboda ana halin haulayi. Ka ceto waɗannan mutane tun da aikin ka ne, kai ne chief security lamba 1 a duk Najeriya gaba ɗaya.
Yanzu na fa kake yaba wa gwamnatin, baka jin cewa wala Allah abin yana nan tafe nan ba da jimawa ba?
To ai inda aka yi ba daidai ba ka faɗa jayin, inda aka yi daidai ka faɗa. Yanzu ka duba ka bi Najeriya ba inda aka ba da ministoci, manyan ministoci a Najeriya kamar jihar Kano, ga ministan tsaro, ga ministan gona, kai ga ministoci da yawa da aka ba su. Ni ban ga amfanin da suke amfana wa 'yan Najeriya ba da 'yan Kano. Saboda haka mai girma shugaban
kasa, Allah ko dan ba su zo sun ga Inuwa Sori ga.
Ai ni ka san a siyasance ba ruwana da kuɗin mutum, gwagwarmaya talaka nake, a bata talaka na zo ne magana, Allah ya bani daman magana.
Bahaushe yana cewa wai in dambu yayi yawa wala Allah akwai mutane a gefe guda da suke karuwa da su.
Eh, a wadace nake ni, bana buƙatar komai, na san suka yi ba daidai ba na faɗa. Yanzu in ina karɓa kayan aikin su ba zan zo na faɗi gaskiya ba, na ga suka yi ba daidai ba sai na zo ma ne ɗauraya. Shi yasa nake gaya wa mutane, na ji su Aminu Wali jiya sun yi wani taro na je kana yi ka ba dan Kwankwaso yadda ije wannan guri, kuma Kwankwaso da Kwankwasiya ya zama ciwon ido, sai haƙuri. Dole a cikin kan Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya kai a Najeriya in ba za ka yi tafiyar Kwankwaso ba sai dai mu zana ma ritaya a siyasance.
An ga fa yadda a 2019 fa wacce matsalar ta kai ga zuwa wani matsayi ba.
Ba wata matsala da muka samu, gidan ma ɗinke yake, kuma na ji ana gutsiri tsoma ana cewa wai ba Abba Gida Gida ne dan takara ba. Abba Gida Gida shine dan takarar gwamna da mataimakinsa.
A matsayinka nawa kake tabbatar da cewa shi?
A matsayina na bakon kwashi na kuma PRO a karamar hukumar Tarauni.
Kuma jagoran Kwankwasiya ya ce a jira tukuna sai lokaci yayi.
To ai shi babba ne, ba zai ce ga layin da ya ɗauka ba, amma mu mun san Abba Gida Gida shine dan takarar gwamna a jihar Kano. Dole a zo a cikin Kwankwaso. Kuma ina gaya muku yan APC kuna kare gwamna ko da azumi alaji ko sukari ko gwangwanin sukari bai baku ba.
Inuwa Sori Gai kenan daga jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Shi kuwa Sani Garka Ɗanbatta ya shigo ne da shawarwari ga shugabannin jam'iyyar APC kan su hankali da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, musamman ma da ya ce waɗansu da suke shigowa jam'iyyar APC ya kamata a yi hankali da su, domin kuwa shigowar tasu ka iya haifar da wata baraka a cikin jam'iyyar, musamman ma a nan Kano.
Na zo ne da shawara ga mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da mai girma shugaban jama'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, da mai girma Nasiru Aliko Koki, da mai girma Murtala Sule Garo, yaro da gari abokin tafiyan manya.
Baba, wace shawara ce wannan?
Ja'in.
Baba.
Shawara, duk wanda zai shigo jam'iyyar mu to mu nemi maraba marhaban lalai, amma akwai sharaɗi. Sharaɗi, Duk wanda ya higo to 2023 ba zai dakara ba, ko da ta kansula ce.
Amma baba, ba cancanta kuke duba ba? Wala Allah ko da ya shigo, in dai har ya cancanta, me zai hana a bashi?
Ai cancanta wanda ya bauta jam'iyya kaman ba mu da kowa.
Awai da ana duba kamar abin da mutum ya yi wa al'umma ne, ba wanda ya daɗe a cikin jam'iyya ba.
A tun yanzu ma ba muna da jigajigai guda uku. Na ɗaya, Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Sai na biyu muna da Nasiru Gawuna, mataimakin gwamna, wake dan wuri, damuna ba ki mugunta. Sannan muna da na uku, Kabiru Alasan Ririn, damuna ba ki mugunta, audugar rimi fasu kowa ya samu. Kuma jayin Abin mamaki, kaga abin ya raba.
Baba.
Wannan rabin Barau Jibrin Kabo Santoriya ta arewa, Nasir Gawuna Santoriya ta tsakiya, Kabir Alhassan Ririn Santoriya ta kudu. To ina so ku haɗa kanku, ku ƴan uku, wani baƙo ba zai higo ba ya takarar gwamna in ba ku ba. A cikin ku duk wanda mai girma gwamna ya nuna mana, to za mu haɗu mu kai gaci, domin gwamnati kogi ce, in ba kama babban kifi ba ka kama ƙarami.
Amma baba, wani ne ya shigo ya nuna sha'awarsa ga takarar gwamna ne a yanzu cikin jam'iyyar taku?
Ga na ga maka kuwa, mutum ya higo yau, gobe ce na neman takarar gwamna.
Wa kenan, baba?
A ba sai kama suna ba, har ma ana cewa wai ya ba da mota ɗaya, abin dariya, yaro ya ci haƙori kuma ya yi alƙawarin ɗaya. To me za ka ce da Honorable Barau Jibrin Kabo wanda ya ba da mota ta fi dubu? Sannan yara matasa 'yan kasuwa irin ku wanda kwalarayen ta ci jarin su, ya ba su miliyan 5 5 jari ba kuɗin ruwa, kuma sai kai shekara 6 za ka biya, kai wata 72 kanan ka biya, ba kuɗin ruwa.
Amma baba, ba farin ciki za ku bi wala Allah tunda jam'iyyar ku ce dai ta samu karuwa, duba da tinkarar zaɓen da za a yi, shi ma wala Allah yana da rawar takawa ai.
Wallahi muna maraba marhabun, muna munna da karuwa, amma maganar tsayawa sai dai 2027. Wannan na yi koyi da Aminu Kano. Daga ƙarshe ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki shaida ta ɗaurin auren 'ya'yana guda biyu wanda za a yi a ƙofar gidana ƙarfe 10 safe ranar Asabar 5 ga wata.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan daga yankin Kano ta Arewa.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in, sai shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Na bar ku kalau.